Matsayin Kano na kunne ya girmi kaka a ƙasashen Afirka ta Yamma ya samo asali ne tun kafin bayyanar tarihi a rubuce. Tarihin Kano ya haura shekaru 1000, haka kuma birnin ya yi suna sakamakon haɓakar fannin kasuwanci, al'amarin da ya sa ake ganinsa a babbar cibiyar cinikayya a ƙasashen yammaci da arewacin nahiyar Afirka. Kawo yau, birnin Kano ya ciri tuta sakamakon kasancewarsa birni mafi ƙasaita da ke da kasuwa mafi girma a nahiyar Afirka. Haka kuma, birnin Kano tun asali ya yi fice wajen noman gyaɗa, jimar fata da kuma ƙirgi, wanda Turawa suka fi sani da fata 'yan Maroko. Birnin Kano har ila yau ya kasance babban mahaɗar hanyoyin sufurin mota, jirgin ƙasa da na sama, wanda ya haɗe arewacin Najeriya da nahiyar Afirka. Turawan mulkin mallaka na Ingila, waɗanda suka haɗe kudanci da arewacin Najeriya a shekara ta 1914, ba su taka wata muhimmiyar rawa ba wajen gina ƙasa. Kano kuwa da yake lardi ne kawai, ci gaban da aka samu bai wuce 'yan makarantu, 'yan tituna da ƙananan asibitoci ba. Duk da mulkin kai da Najeriya ta samu a shekara ta 1960, al'amura ba su tsaya yadda ya kamata a lardin Kano ba wajen tabbatar da kammala 'yan ayyukan raya ƙasa. Kuma kasancewar ma'aikata 'yan ƙalilan ne suka samu wani horo a fannonin ayyuka, lardin Kano bai cimma buƙatun da ake da su a fannonin gudanar da mulki da ilmantarwa ba. Matsalolin ci gaban ƙasa da dama sun addabi lardin Kano a shekarar 1967, a lokacin da aka mai da Kano jiha, domin wasu ma na hasashen mai raunin zuciya ba zai iya taɓuka komai ba a wancan lokaci, domin hatta ƙwararrun ma'aikata babu, babu wuraren da za a zauna a yi aikin, ga kuma rashin wadatattun cibiyoyin kyautata harkokin tattalin arziki. Amma Allah cikin rahamarsa sai aka yi dace da turo haziki mai hangen nesa zuwa sabuwar jihar Kano a matsayin gwamna na farko. Mahaifin Alhaji Audu Bako ɗan sanda ne, kuma an haife shi a ranar 24 ga watan Nuwamba na shekara ta 1924 a barikin 'yan sanda da ke Kaduna. Mahaifinsa Malam Bako MFR MBE ya kwashe sama da shekaru 30 yana aikin ɗan sanda, sannan shine mutum na farko ɗan Najeriya da ya zama malamin horas da 'yan sanda a kwalejin horas da 'yan sanda ta Kaduna. Kuma daga bisani sai aka naɗa shi muƙamin magajin garin Kaduna. Ba kamar sa'o'insa ba, mahaifin Audu Bako, wato Malam Bako, ya yi amanna da tasirin samun ilimin boko, don haka sai ya sanya Audu Bako tun yana da ƙuruciya a makarantar gwamnati da ke Kaduna. Kuma daga bisani ya tafi makarantar Middle ta Zaria, kafin kuma ya shiga aikin ɗan sanda a rundunar 'yan sanda ta Najeriya a shekara ta 1942. Alhaji.